إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda kuma shine yini na 27 ga wannan wata na ɗaya a Musulunci, Al-Muharram kenan, hijira na da shekara 1446, wanda ya dace da 2 ga watan 8 miladiyya shekara 2024, wanda da ƙarfin Allah muke a nan cikin Masjidu Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahimahullah da ke nan wato garin Arlit, a nan kuma unguwar kan Mitirize ko, wanda muna gudanar da karatu a cikin littafin wato Minhajul Muslim, wanda kuma kamar yadda kuka sani yan uwa, muna bayani ne a cikin babi da yake magana akan wato ainihin sallar Juma'a, wanda sati da ya gabata mun yi karatu ne akan falalar wato ita ranar Juma'a da kuma abin da ya kamata mutum ya aikata kafin ya je shi gudanar da ita sallar Juma'a ɗin. Wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne akan shuruɗu wujubiha, sharuɗan da suke wajabta Juma'a akan mutum, sharuɗan da sai sun cika tare da kai sannan Juma'a take zama wajibi a kanka. Idan ba su cika ba, to Juma'a ba wajibi ba ce a kanka. An gane ko? Shi ne malam ya ce wahiya, su ne waɗannan sharuɗa. Na farko, azzukuriya, wato mutum ya zamanto namiji. Dole ne wanda zai je Juma'a wanda ta zama wajibi gare shi ya zama mutum ne namiji, dan ya ce fala tajibu ala imra'a, ba ta zama wajibi akan mace. Juma'a ba wajibi bace akan mace, wanda take hawa ta zama tilas gare shi namiji ne. Sannan na biyu ya ce alhurriya, ‘yanci, ya zama mutum yana da wato ‘yantacce ne. Fala tajibu ala mamlukin, Juma'a ba wajibi bace akan mutum wanda yake bawa, mallakakke wanda ake mulkinsa, Juma'a ba ta zama wajibi a kansa. Sai ka zama ɗa mai ‘yanci sannan Juma'a take zama wajibi a kanka. Sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, albulugu, wato balaga, ya zamanto wanda Juma'a zai je Juma'a ya zama baligi ne, domin fala tajibu, ba ta zama wajibi ala bace a kansa. Yace fala tajibu ala maridin la yaqdiru ala huduriha lima bihi min maradin. Juma'a ba ta taɓa zama wajibi akan marashin lafiya saboda abin da ke tare da shi na rashin lafiya. An gane ku? To na biyar shine al'iqamatu, mutum ya zamanto mazaunin gari ne, ya zamanto zaunannen gari ne, domin mi? Fala tajibu ala musafirin, Juma'a ba ta taɓa zama wajibi akan mutum wanda yake matafi, wanda yake kan balaguro, Juma'a ba wajibi bace a kansa. An gane ku? To amma duka waɗannan da muka ambata kuma, duk wanda ya yi shi sallar Juma'a, in yi Juma'a ta yi. An gane ku? Wato mace Juma'a ba wajibi ce a kanta ba, amma in ta je ta yi sallar Juma'a babu wajabcin yin sallar azahar a kanta, ya sauka. Kamar yadda Juma'a ba wajibi ba ce a kan bawa, in ya je ya yi sallar Juma'a ta isan masa madadin sallar azahar.
Ba za a ce sai ya sake sallah azhar ba. Haka nan ɗan ƙaramin yaro, haka nan marashin lafiya, in ya je juma'a babu laifi, in ya yi sallah, sallar ta isan masa. Haka nan matafiyi wanda yake kan balaguro, sai aka ce gashi nan zai wuce ga masallacin juma'a, da ya tafi gida ya je ya yi ƙasar raka'a biyu, gwanda ya zo ya yi sallar juma'a ta fi masa. An gane ku? Saboda dama ai an ce juma'a ba wajibi ba ce a kan shi, saboda me? Nauyin da ke kan shi ko matsalar da yake a ciki ta larurar tafiya. To ko ya je gida juma'a dai raka'a nawa zai yi azhar din ma dai? Biyu zai yi. Kenan ya zo ya yi jam'i ya fi ya je ya yi waccan shi kaɗai a gida. An gane ko? Ya ce wa zalika li qawlihi sallallahu alaihi wa sallam. Wa'annan sharuɗa guda biyar da aka faɗi ba haka kawai aka faɗe su ba, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce aljuma'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'atin illa arba'a. Ita sallar juma'a wato wajibi ce, haƙƙi ne na tilas akan kowane mutum musulmi. Kowane mutum musulmi wajibi ne ya je ya sallar juma'a fi jama'a, kuma a cikin jama'a, a masallaci tare da al'umma. Sai aka ce illa arba'a, sai dai mutane guda huɗu su ne juma'a bata zamanto wajibi a kansu ba. Aka ce abdun mamlukun, bawa wanda ake mallaka, bawa wanda yake ƙarƙashin mai gidansa, wanda bai da iko, baya da yanci, yana iya cewa juma'a zai je, mai gidan shi ya ce sam, tsayanan ka ba shuka gidana ruwa, ba juma'ar da zaka je, kuma dole ya yi wannan aikin ya bar wancan, saboda baya da me, baya da yanci. An gane ku? Sannan sai ce aw imra'atun, ko kuma mace, ita ma juma'a ba wajibi bace a kanta, aw sabiyun, ko kuma ɗan ƙaramin yaro, aw maridun, ko kuma marashin lafiya. Wa'annan guda huɗu juma'a ba wajibi bace a kansu, amma idan sun je sun yi sallar juma'a kuma ta isan musu, babu laifin komai. Ya ce wa ƙaunihi, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce man kana yuminu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira, fa alaihi aljuma'atu yawmal juma'a, wajibi ne ya je sallar juma'a a ranar juma'a. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yarda da za mu tsaya gaban Allah, to ya sani wajibi ne a kansa a ranar juma'a ya je shi masallaci ya yi sallar juma'a tare da mutane. Sai aka ce illa maridan, sai dai marashin lafiya, wanda baya da lafiya, to shikenan juma'a ta sauka a kansa. Ba shi ba, har wanda zai yi jinyarsa, shi ma dole sai ya tsaya saboda jinyar marashin lafiyar, shi ma juma'a ta sauka da kanshi a dalilin jinya da yake. An gane ku? Sannan sai ce au musafiran, ko kuma matafi wanda yake kan balaguro, shi ma juma'a ba wajibi bace a kansa. Aw imra'atun, ko kuma mata, aw sabiyan, ko mace, ko kuma ɗan ƙaramin yaro, aw mamlukan, ko kuma bawa wanda ake mallaka. Wayannan juma'a ba ta zama wajibi a kansu, amma da sun je su yi juma'a kuma babu laifin komai. Yace hakaza, haka nan abin yake, wa kullu man hadaraha mimman la tajibu alaihim, duk wanda ya hadarci juma'a ya je yayi sallar juma'a daga cikin mutanen nan da aka ambata cewa juma'a ba wajibi bace a kansu, wa sallaha ma'al imami, kuma yi wannan sallar ta juma'a tare da liman, a jaza'athu, wannan sallar ta isan masa, ta wadatar masa. Wa saqata anhu alwajibu, abin da ke wajibinsa na kullun da kullun sallah azhar ta sauka daga kanshi. Ita juma'ar da yayi ta wadatar masa. Dama sallar juma'a da ita da sallar azhar wace ta fi girma? Sallar juma'a ta fi sallar azhar girma, ta fi ta ƙarfi, saboda sallar juma'a tana da khasa'is, tana da keɓantattun abubuwa wanda nata ne. Ita kuma sallar azhar yadda sauran salloli suke haka ita ma take. An gane ku? Yace fala yusalli az-zuhra ba'daha abadan, wanda yayi sallar juma'a Ba za a ce kuma ya zo ya yi sallah azahar ba bayan ya yi juma'a har abada, in dai juma'a ta isan masa kawai. Don haka wannan su sharuɗa ne na wajabci, sai sun hau kanka wa'annan sharuɗan sannan juma'a ta zama wajibi a kanka. Idan an rasa ɗaya a cikin wa'annan sharuɗan, to shikenan juma'a wajabcinta ya sauka daga kanka. Wayannan su ne sharuɗa na wajabcin sallar juma'a. Dama a malikiya wato sharuɗa iri biyu ne, akwai shuruɗu wujubu sala, akwai kuma shuruɗu sihhatiha. Sharuɗa na wajabcin sallah da kuma sharuɗa na ingancinta. Yanzu sharuɗa na juma'a wajibi ce akan ka muka ambata. To yanzu akwai na gaba, su ne shuruɗu sihhatiha, sharuɗan ingantuwar sallarka ta juma'a idan ta yi, idan ka yi ta. In ba a samu waɗannan sharuɗan ba sai ka zo ka yi juma'a, juma'a ka ba ta yi ba. Dole sai waɗannan sharuɗan da za a ambata sun cika, sannan idan ka yi juma'a sai ta zamanto sallar juma'a wadda Allah zai karɓa ya ba da lada a kai. An gane ku? Ya ce na ɗaya, alƙaryatu, dole ne in za a yi sallar juma'a lalle ya zamanto cikin alƙarya za a yi ta, cikin birni, cikin gari, ya zamanto gari ne ginanne, a nan za a yi sallar juma'a. Domin ya ce fala tasihhu, ba ta inganta aljuma'atu, ita sallar juma'a, fi badiya, cikin wato sahara, kama a ce cikin daji, dokar daji, sai aka je aka yi wasu 'yan bukkoki, 'yan ƙwarori, to a can juma'a ba ta zama wajibi. An gane ko? Wato aufi safarin, ko kuma cikin tafiya, a balaguro, juma'a ba ta taɓa zama wajibi. Akan hanya muna cikin tafiya, a ce motar mu kamar yadda ake cika bis ɗin nan, sai lokacin juma'a yayi sai mu dakatar da direban mu mu ce mu yi sallar juma'a, ba ta zama wajibi a kanmu saboda muna cikin balaguro. An gane ku? Yace wato saboda lam yusallal juma'atu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa fil budin, ba a taɓa yin sallar juma'a ba a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai a cikin birane, ba a taɓa yin ta a ƙauye ba. Amma fa ana nufin ƙauyen ƙayayau, dan ƙauyuka ai tara suna suka yi ko? Akwai ƙauyen da ba ƙauyen ƙayayau ba ne, ƙauye wanda ke amsa sunan ƙauye, ba irin wannan ba. Akwai garin da ya girma da mai gari da sauransu, kaga dole a yi juma'a ciki. Amma garin da mutum takwas ne, bakwai a ciki, kaga ƙauyen ƙayayau ne, kashe ni kura ke. To ba irin wannan. An gane ko? To shi ne ya ce saboda ba a taɓa yin ta ba zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama illa fil budni, sai a cikin burane, wal qura, da kuma ainihin gari wanda yake cikakken gari. Walam ya'mur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahlal badiyati bi salatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai umarci mutanen ƙauye da cewa su dinga yin sallar ba, sallar juma'a. Kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ai a Madina aka fara sallar juma'a a duniya ko a cikin wannan al'ummar. Kuma Madina tana da ƙauyuka, amma Annabi bai ce mutanen ƙauyuka kowa ya sallar juma'a a garinsu ba, sai dai su taho su zo Madina masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi sallah a nan. Wa ala kathrati wato safarihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawan balaguro, lam yathbut, bai tabbata ba, annahu sallaha fi safarin abada, bai tabbata cewa Annabi ya taɓa yin sallar juma'a cikin balaguro a cikin tafiya da ɗai duniya, Annabi bai taɓa yi. An gane ku? Wato sai a cikin birni, a nan ake gudanar da sallar juma'a. Wannan sharaɗi na ɗaya kenan daga cikin sharaɗin ingancin sallar juma'a. Dole sai an yi ta a cikin birni, a gari ginanne, ba ta inganta in an yi ta a cikin dokar daji. Ɗaya daga cikin malamai wanda ya rubuta wancan littafin me yake da suna mai fiqhu sunna, Sayyid Sabiq, ya taɓa tafiya a cikin wato jirgin ruwa da shi da almajirinsa, suna tsakiyar teku a ranar juma'a, kuma lokacin juma'a yi, Shi ya yi ijtihadi, wato suka yi sallar juma'a su biyu a fahimtar shi. Almajirin ya koma mamu, shi ya yi masa huɗuba da komai, suka yi sallar juma'a su biyu. To yaya ya wannan sallar juma'a take? Ta yi ko kuma ba ta yi ba? Ta yi ba ko? Saboda ta saba ma sharuɗan da malamai suka ajiye. Ana ganewa ko? To diba sharaɗi na biyu, shi zai ƙara haska ma wanga bayanin da muka yi na ƙarshe. Ya ce na biyu almasjidu, cikin masallaci, sai a cikin masallaci ginanne kamar haka. Fala tasihul juma'atu fi ghairi abniyatil masajidi. Sallar juma'a ba ta taɓa inganta a cikin wurin da ba ginannen masallaci ba ne. Dole sai a masallaci ginanne, a nan ake gudanar da sallar juma'a. Wa afniyatiha hatta la yata'arrad al-muslimuna li harrin aw baradin ko aw wato mudirrina aw maradil mudirrina, wato aw al-bardil mudirrina. Yace wato sallah juma'a ba ta taɓa zama wajibi sai cikin masallaci ginanne wanda yana da farfajiya, wanda akwai yadda an shirya inuwa, kamar yadda rumfar nan take ai kaga ko da dai ana sanyi, wannan rumfar za ta rage ma mutane tsananin sanyi. In ana ruwan sama za ta rage ma mutane saukar ruwan sama. In ana zafi ne dai za ta rage zafi. Kenan sai a waje wanda yake wato lafiyayye, ta yadda musulmi ba za su iya gittuwa su ainihin gitta kansu zuwa ga tsananin zafi ko kuma zuwa ga tsananin sanyi, waɗanda su waɗannan biyun duka cutarwa suke. In sanyi ya yi tsanani zai cutar da mutum, haka in zafi ya yi tsanani zai cutar da mutum. To kaga ba a yin sallar juma'a a dokar daji kenan, sai a masallaci ginanne. To kaga watan sallah wadda aka yi a cikin jirgin ruwa, kaga ta saba ka'ida a nan. Dalili kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yi ba a cikin balaguro. An gane ku? Na uku ya ce al khutbatu, huɗuba. La tasihu salatul juma'ati biduni khutbatin fiha. Sallar juma'a ba ta taɓa ingantuwa in dai ba a yi huɗuba a cikinta ba. Dole sai da huɗuba. An gane ku? Yace saboda ma shuri'at salatul juma'ati illa min ajlil khutbati. Kai san kwata-kwata ma ba a shar'anta ita sallar juma'a ba sai domin wato hikima a zo a yi ma mutane huɗuba, a wajaha su kaza muke ganin daidai ne, a ya kamata al'umma su riƙe shi, kaza kuskure ne a cikin tafiyar rayuwa, ya kamata al'umma ta bar shi. Saboda wannan ne aka shar'anta ma ita juma'a gaba ɗaya, dan a tara al'umma nan masallacin mutum 6,000 su taru, a yi musu garan bawul, a saita tunaninsu akan wata doka ta Allah da aka ga sun yi sakaci a ciki, ko ba haka ba ne? In kuma aka ga wani waje wanda ya kamata a jawo hankalinsu su kama da kyau, kuma a jawo hankalinsu a ciki. To wannan shi ne ya sama aka shar'anta ita sallar juma'a. Shi yasa in huɗu ba ta samu matsala, sallar juma'a ma ta samu matsala. Dole huɗu ba ta zamanto ingantacciyar huɗu ba. Ana ganewa? Yawwa. Don haka ba kowa ba ke ɗora ya zama limamin yake da suna juma'a, ya zo ya yi ta mutane wato abin da ya samu na uwaye da kakanni. Ba haka ba ne. A liman dole ya zama wayayye, ɗan birni, mai gano kuma mai ake ciki, wayayye a addini, wayayye a rayuwa. Kar ya zamanto nan aka haife shi kuma nan ya tashi, bai san kowa ba sai nan garin ya sani. Wannan baya iya jagorancin al'umma. Dole ya kewaya ya gano duniya me take ciki, saboda in ya tashi isar da saƙo ne, ya isar da labarin abin da duniya take a ciki. Kun gane yan uwa? Idan muna da kihin rijiya, liman ne amma kihi ne na cikin na rijiya, nan yake bai taɓa hita ba. Kaga ya jahilci duniya, ya jahilci abin da ake ciki. An gane ku? Yawwa. Sannan sai ce na wato na uku kenan ko?
Na huɗu ya ce, wato la tajibu ala man kana ba'idan anil qaryati. Juma'a ba ta taɓa zama wajibi akan mutumin da yake nesa yake da birni. Mutumin ƙauye ne, nesa yake da birni, juma'a ba wajibi bace akan shi. Amma kuma in ya taho yayi juma'a ta yi, amma ba wajibi bace akan shi. Yace saboda ni la tajibu salatul juma'a ala man kana yaskunu ba'idan anil Madinati. Wato juma'a ba ta zama wajibi akan wanda ya kasance yana zama a ƙauye nesa da birni, allati tuqamu fiha aljuma'a, birnin da ake tsaye da sallar juma'a ciki. Shi a garin su ba a juma'a, to amma yana nesa da inda ake juma'a, juma'a ba ta zama wajibi gare shi. Amma sai ya kawo ka'ida, ya ce bi akthar min thalathati amyali, ya zamanto daga garinsu zuwa inda ake yin sallar juma'a akwai nisan wato mil guda 3, nisan mil guda 3 daga ƙauyen ku zuwa inda ake sallar juma'a. In dai ba a jin kiran sallah garinku daga inda ake juma'a, juma'a ba wajibi bace a kanka. Kuna gane abin da ya ce? Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce aljuma'atu ala man sami'a nida, juma'a tana zama wajibi ne ga wanda ya ji kiran sallah. To kai a garin ku daga nan da aka sharara kiran sallah ba a san an yi shi ba, juma'a ba wajibi bace a kanka. Kuna ganewa? Sannan ya ce wal adatu jariyatun anna sautul munad wato mu'adhdhini la yatajawazu madahu al-thalathati amyal. Kuma ya ce al'ada wadda take gudana, lalle sautin mai kiran sallah baya iya wuce wato tsawon zangon wato me yake da suna kilo 3 ko kuma a ce mil 3. Sautinsa ko ya ɗaga shi ba zai wuce mil 3 ba, tunda ba irin yanzu ba ne. Yanzu mun samu ci gaba, za a iya kiran sallah kilo 7 a ji saboda mikro yana tafiya nesa. Amma wancan lokacin ba a ji saboda manara ce za a hau saman katanga nan sai a yi kiran sallah, wayanda suke kurkusa za su ji. Amma kamar ana lokacin iska yana iya kai kuma irin wannan nisan, in kuma ba a iska shi kenan kenan. Don haka wato a yanzu kiran sallah yana iya kai fiye da kilo 7 ko 10 ma. Ya ce wato shi thalathatu amyal din ne, ya ce arba'ata kilo wato mitratin, wato kilo 4 ne wa nisfan, kilo 4 da rabi shine mil 3 kenan. Kiran sallah bai wuce adadin haka, tsawon inda zai kai. Duk yadda kake da murya malam ladan, kiran sallan ka in dai da muryar ka ne taka wadda Allah ya maka za ya kaiwa, bai wuce adadin haka. Amma inda an sa na'ura yanzu to sai ya wuce adadin hakan. Don haka wannan shine wato sharaɗi na uku daga cikin sharaɗin da suke nuna juma'a ka in kayi ta ta inganta, ya zamanto wato ainihin me yake da suna kai mazaunin gari ne, ba ƙauye ba ne. Sannan ya ce na huɗu, ya ce man adaraka raka'atan min aljuma'ati aw aqalla, wanda ya samu raka'a ɗaya ya riske ta daga cikin sallar juma'a ko kuma abin da bai kai raka'a ɗaya ba, ya tsarin juma'a shi take? Yace idza adaraka al-masbuqu raka'atan min al-juma'a, idan masbuqi wanda aka tsere ne da yawan sallah ya zo masallaci sai ya samu wato raka'a ɗaya a sallar juma'a. Da ka zo masallacin juma'a hammi raka'a ɗaya, sai ka zo sai ka dasa sallar ka tare da mu. To in mun sallame, adafa ilaiha thaniya ba da salamil imami, sai mutum ya raba raka'a ta biyu jikin wannan raka'a ta ɗaya wadda ya samu tare da mu bayan limamin shi ya sallame. Wato ya ce wa jaza'athu liqaulihi sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan ya haka sallar ta cika, ta isan masa, ya samu raka'a ɗaya tare da mu, sannan ya ci ko raka'a ɗaya, sun zama raka'a biyu daidai wa daida. To shikenan in ya haka sallarsa ta isan masa. Yace liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Man adraka min as-salati raka'a, duk wanda ya samu raka'a ɗaya a cikin sallah, faqad adrakaha kullaha, ya samu wannan sallar gaba ɗayanta. Ba da ya samu raka'a guda ɗaya ba a ciki, to in ya ciko to shi ma ya samu wannan sallar gaba ɗaya. An gane ko? Kamar yanzu mutum sai ya kullo niyyar juma'a daga gidansu, ko da ya zo sai iske tahiya kaɗai, sai ya kabarta ya zauna. In liman ya sallame, kaga shi bai samu sallar juma'a tare da mutane ba. To amma ladar juma'a yana iya samun ta ko ba ya samu? Zai samu? Ya samu ko? Saboda mi da mi ake aiki? Da niyya. Yayi Allah saka da alkhairi. Yace wa amma man adraka aqalla min raka'atin ka sajadatin wa nahwiha, amma wanda ya zo masallaci sai ya samu abin da bai kai raka'a ɗaya cikakkiya ba, kamar da ya zo masallaci sai ya samu sujjada guda ɗaya, wa nahwiha, ko abin da ya kama da sujjada guda, zaman tahiya kaɗai ya iski. Ko da ya zo an gama ana attahiyatu, sai ya zo ya kabarta sallah ya zauna, shi ma ya shiga attahiyatu. Kaga nan muna da wawaye a wanda ba su gane ba har yanzu. Sai ya zo masallaci ana attahiyatu kawai sai ya yi tsugune, shi bai shiga sallah ba, yana jira a sallame, yana nan ya yi asara. Shi wawa ne wai bai gane. Ko jahili za a ce? In aka ce mai jahili ya yi tsanani da a ce mai wawa ko? Kana ganin da a ce ma jahili da a ce ma wace tafi matsala? Gwamma a ce ma wawa ya yi sauƙi da a ce ma jahili. An gane ko? Saboda jahilci Hausa suka ce rigar ƙaya ce, kuma aka ce ya fi hauka mi wuyan warkewa. Jahilci ya fi hauka wuyan warkewa. An gane ko? To su muna da mutanen da zai zo masallaci ana tahiya kawai sai ya yi tsuguna, shi bai yi kabbara ba ya shiga sallar kawai ganan kamar doki. A sallame sallah sannan ya tashi ya yi iƙama, shi ba ruwan shi, bai gane ina ake ba. Alhali annabi cewa yi man atal masjida, duk wanda ya zo masallaci, fa wajada al Imamu, sai ya samu limamin sa ala halin min al ahwali, akan wani hali daga cikin halaye na sallah, sai ya ce fal yasna kama yasna al Imam, yayi irin abin da ya iske liman yana yi kawai. Kai ya tsaya, a da ya zo liman me yake ikabbara bi shi kawai, zauna a ciko sallah ɗin, abin da ka samu ka samu, abin da ya rage ka tashi ka isko ka ciko shi. To wanda ya samu abin da bai kai raka'a ba, ya samu sujjada ko abin da ya kama da haka, ya ce fa innahu wato yanwiha zuhuran, a wannan lokacin zai yi niyyar wannan sallah da zumma cewa azhar ce zai yi kawai. Ka zo juma'a sai ka samu tahiya, ka yi kabbara, ka yi tahiya tare da mu, to yanzu da ka tashi kawai azhar ce, azhar za ka yi kwanci ne akan ta, ba zancen juma'a ba. Da ita juma'a ta riga ta yi ta barka, amma dai ka samu ladan sallar juma'a, amma dai wace sallah za ka yi? Azhar. Shi ne ya ce zai yi niyyar ta juma'a kawai, zai yi niyyar ta a matsayin sallar azhar, wa yutimmuha, kuma ya cika ta arba'an, raka'a huɗu, ba da salamul imami, bayan limamin sa ya sallame. In liman ya sallame sai ka tashi ka yi niyyar azhar ka ciko ta raka'a huɗu daidai wa daida, ka sallame shi kenan, kai ma ka yi sallah azhar. Azhar kai, mu kuma mun yi juma'a, kana da ladar juma'a kai ɗin da ka zo. Saboda me? Hadisi ya ce duk wanda ya fito daga gidansa yana tinkaro masallaci da zumma sallah, to shi a cikin sallah yake tun daga gidan shi ma kafin ya zo masallaci. Saboda me ake kallo? Niyya. Allah ka ba mu dace. An gane wannan kenan. Sharaɗin inganta sallah ta juma'a dole sai an samu waɗannan ababe guda biyar: ya zamanto a cikin birni za a yi ta, kuma ya zamanto a cikin masallaci mai ginanne za a yi ta, sannan kuma ya zama lalle sai an mata huɗu ba, tilas ne kuma ya zamanto wato me yake da suna ga mutum ne wanda yake ɗan birni, wanda yake ba ƙauye, wanda baya jin kiran sallah, yana nesa da juma'a. Juma'a shi ba dole bace a kansa, bata inganta kanshi ba, ba dole ba ne. Sannan sai bayani akan wanda ya riski raka'a ɗaya ko abin da ya kama da haka. To sannan sai malam ya ce abu na tara, abu na nawa?
Na tara ne ni ma lissahi na. Yace wato ta'addudu iqamatil juma'ati fil balad wahid, wato samun adadin tsaye da sallolin juma'a da yawa a cikin gari guda. Nan ga masallaci can, gashi can, can gashi can, masallatai su zamanto adadin su da yawa. Ina hukuncin aikata haka? Yace idza lam yattasi al masjidul atiq, idan masallaci da dadde bai yalwaci al'umma ba, shine masjidul atiq, kama a ce babban masallaci da aka fara ginawa a nan garin na juma'a, to shine masjidul atiq. Ana ce ma wancan babban masallaci na Allah baitul menene, baitul ka'aba, ana ce da shi ne baitul atiq, saboda babu ɗakin da ya riga shi, ya riga kowane ɗaki. To a nan birnin in akwai masallacin da shi aka fara ginawa, to sai in ya kasa ɗaukan mutane ne sai a yi tunanin wani masallaci na daban. Sannan kuma in an yi na daban shi ma ya kasa ɗaukan mutane, sai a yi tunanin ƙari har yau. To mu haka ne yau rayuwar mu take kenan, kaga an saba. Don haka muna bin son rai, kuma wallahi duk wanda yake bin son rai a ƙarshe zai shiga ina ne? Aljanna ko? A haka aka ce ayi aljanna suke shiga 'yan son zuciya. Allah ya ce wala tattabi'il hawa, kar ka yadda ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, son zuciya kuma zai ɓadda ka daga hanyar Allah. To kaga muna da son zuciya kawai, can masallacin bai cika ba fa, al'umman da ke zuwa ba su rasa inda za su yi sallah ba, kawai sai wani ya gina wani can saboda yana da kuɗi, ko saboda a'a suna da matsala da limamin nan wajen ko kaza da kaza, kawai shi ke. Shi kuma ana gina masallaci ne in akwai larurar buƙatar shi. Kaga wagga matsala ce wadda take mai zaman kanta, tun daga masallatayyan na juma'a da masallatayya na kamsu salawat sun yi yawa waɗanda ake yi. Baka yadda ba ne? Ko yanzu da na taso wani ya ce an ba shi masallaci, ana neman limamin da zai ja sallah masallacin an rasa. Ga masallatai ko ina, duk wani an kai akwai masallaci, kuma bai cika ba, kuma wani ya ƙara, kuma wani ya ƙara. Wani irin tunani ne wanga ya dama al'umma na matsala. Kai dai ka gina masallaci la'alla dan sunanka ya fito, ko kuma a kai hutu kake so, raggo ne kai. A raggantaka ne malam, ba kwaɗai ba. In kwaɗai ne ka gina makaranta mana.
An ce wanda ya gina masallaci za a gina mai
Wanda ya gina masallaci za a gina mai gida a cikin gidan aljanna. To da wace manufa? Ai haka ne ko? Ya kamata za ka yi ma Allah aiki, to ka kula ta yaya Allah yake so a yi shi. Ko ku kawai dan an ce a gina masallaci kowa ya gida sai ya ce Allah ga naka nan. Ya yi ɗan ƙaramin ɗan ɗaki guda nan na Allah ne, shi kuma nan bangajejen gaba ɗaya dina shi. Wallahi matsala ce. A daina gina masallatai haka nan jama'a, a dinga gina makaranta. Duk wanda Allah ya huwace ma, dan Allah a bar gina masallaci, a gina makarantu. Kuma an gina makarantun a san dabarar da za a yi makarantar ta amsa sunan makaranta. Kar a bar ta kawai kara zuba haka kawai. Aiki fa ne na gidan aljanna ake so mu yi ko? Ka san aljanna kuma wahalar samu ne da ita. To so ake ya zamanto muna da cikakken tsari akan muna so mu samu wannan gida na aljanna. To ya ce idza lam yattasi al masjidul atiq, idan masallaci wanda yake babba na farin magabacin littafi bai yalwaci al'umma ba, walam yumkin wato tawsi'atuhu, kuma sannan ba zai yi ba ya isa mutane gaba ɗaya, jaza ya halitta an tuqama al-juma'atu fi masjidin akhar, ya halitta a tsaye da sallar juma'a a wani masallaci ne daban a ƙara ɗoriya akan wancan, min al-madinati a cikin birni, aw masajida ko kuma masallatai ma idan buƙata ta kama, bi hasabil haja da gwargwadon buƙata al'umma. Ma ka ga masallaci nan ga ana jin kiran sallar can masallacin daga nan. Wannan wani irin tunani ne? Wannan masallacin ya saba ma shari'a.
Saboda kamata ya yi mutanen nan unguwa kaf ɗinsu masallaci guda ya tara su, saƙo guda ya isan musu, liman guda ya kosar da su bayani. Sai ya zamanto limamin nan yana huɗu ba, na can yana huɗu ba, ana sauraren juna. Da Allah ina hikima take? Haɗin kai da aka ce ana so mu zamanto mun same shi, ya samu? Wani zai ce ai Allah dama cewa wala yazaluna mukhtalifina, ko ai dole sai sun yi saɓani. Waccan aya abin da take nufi daban, ba ta ce wai mu saba ba ne kawai da a samu saɓani. Allah ka shirye mu. Akwai matsala yan uwa, wallahi sai mun aje son zuciya ma dama muna so mu wuce wajen Allah, an ba haka ba akwai matsala. Malam ya ce abu na 10, kaifiyatu salatul juma'a, kaifiyar sufar yadda ake yin sallar juma'a. Yace kaifiyatu salatul juma'a, yadda ake yin sallar juma'a, hiya ita ce an yakhruja al-imamu ba'da zawali shamsi, liman ya fito daga gidansa zuwa masallaci bayan rana ta karkace, ta karkata daga tsakiyar duniya, ta yi zawali kenan, da ta ɗan yi haka kaɗan yadda za a iya ganin inuwa gaban wanda yake tsaye daga gabacinsa koya take, to shikenan lokacin juma'a yayi. To liman ya fito a wannan lokacin, fayarqal minbara, sai ya zo ya hau saman minbari, fa yusallimu ala nasi, yayi ma mutane sallama waɗanda suke cikin masallaci. Hatta idza jalasa, yayin da ya zauna kan minbari, adhana al mu'adhdhinu adhanuhu lidhuhri, sai ne kiran sallah yayi kiran sallah irin kiran sallarsa da yake ga sallah azhar. Kiran sallah baya da bambanci da na sauran salloli, kenan kiran sallah shi dai da yake ga sallah azhar shi zai yi. Fa idza faraga min al-adhani, yayin da ladani ya gama kiran sallarsa, qama al-imamu, sai liman ya miƙe, fa yakhutubu an-nasa khutbatan, wato yaftatihuha bihamdillahi wa thana'i alaihi was salati was salami ala Muhammadin abdihi wa rasulihi. Sai liman ya buɗe wannan huɗuba tashi da farawa da innal hamdalillah, da yabo ga Allah, sannan da salati da sallama ga manzon Allah, bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ake fara huɗuba. Ba a fara huɗuba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal hamdalillah, kuskure. Ana fara huɗuba ne da alhamdulillah ko innal hamdalillah. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake. In za ka ɗauko huɗuba ta farko da Annabi a duniya, ya buɗa ta ne da wannan dai huɗubatul haja. Ba a cewa a'udhu billahi, kamar yanzu ladan zai kiran sallah ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahu akbar, yayi bid'a. Ba a a'udhu ga kiran sallah, kamar yadda ita ma huɗuba ba a mata a'udhu. Kuna ganewa yan uwa? Sai dai in ka gama wanga bayanin naka, da ƙarshe wani zai ce dai kada Allah ta ɗan iska kawai, ban sa ido, ba ka da aiki sai abin da kaga mutane suna yi sai ka zo kana magana a kai ko? Allah ka shirye mu. Don haka ba a wannan kuskure ne ka ce za ka fara huɗu ba ka buɗa ta da a'uzu, ba a taɓa yin haka ba, magabata ba sa yin haka. Sannan sai ce thumma ya'idhu nasi, sannan limamin nan yayi ma mutane wa'azi, wa yudhakkiruhum, ya tunatar da su, rafi'an sautahu, ya ɗaga muryar shi sosai lokacin da yake huɗuba, ya dinga yi kamar kumandan sojoji yana ma sojoji tsawa. Haka ake so liman ya dinga yi in yana huɗuba, cikin zafi-zafi yana magana ta ban tsoro, kai ku ji tsoron Allah, kaza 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 kaza, billahi allazi, wanda bai ma Allah abin da yake so ba Allah zai yi kaza, da zafi. Haka ake so liman yi. Fa ya'muru bi amrillahi wa rasulihi, ya umarci mutane da tsayuwa da aiki da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ku yi kaza, ku yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi kaza, ku yi shi. Ba umarnin shi liman ba, shi liman baya da wani umarni. Dama umarnin wa zai isan ma al'umma? Na Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Wa yanha bi nahyihima, Sannan yayi hani da hanin da Allah ya yi da manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya hana ku kaza, ku bar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ku kaza, ku bar shi. Wa yuraghibu wa yurahhibu, sannan ya kwadaitar da mutane samun gidan aljanna da ababen da za su sa ɗan adam ya sami gidan aljanna, da ababen da za su sa ɗan adam a duniyar shi rayuwar shi ta yi sauƙi, ya sami jin daɗi da kwanciyar hankali da nutsuwa. Kaga ɓangaren targibi kenan. Sannan ya koma kuma ya yi tarhibi, ya tsorata duk wanda bai yi kaza ba zai haɗu da bala'i tun daga duniya kafin a tashi lahira, kaza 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 kaza. Duk liman ya yi wannan. Wa yudhakkiru bil wa'di wal wa'id, ya tunatar da mutane da alƙawallan Allah subhanahu wa ta'ala na jin kai da rahama da gafara da gidan aljanna, da kuma alƙawallan Allah da yayi na yin azaba da tsinuwa albarka da haramtawa ga samun shiga gidan aljanna, duk ya ba da labari akan wayannan. Wa yajlisu wato jalasatin khafifa, sannan sai ya zauna zama ɗan takaitacce, ya zauna ɗan takaitacce. Suka ce gwargwadon yadda za a ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la guda uku. Gwargwadon haka ne liman zai zauna. In an yi wannan ɗan kyalke sai gwanda ɗin, in ya so sai ya tashi, ba tsayawa ba zai yi. Kuna tunanin ku addu'a za ku yi, kowa ya ta haka, Allahumma kaza kaza kaza. A'a, ya halitta aka yi addu'a wannan lokacin ko in liman ya zauna, ai ya halitta ka yi addu'a ko? To ana daga hannu, ya halitta ka yi addu'a, amma ba a daga hannu. Daga nan kawai za ka yi tunani kaza nake so, bakinka ya motsa, harshenka da leɓe su motsa, ba sai ka yi haka ba. An gane ku? Tunda ya yi lokacin karɓar addu'a wanda yake mi mun ambata shi sati da ya wuce ko, yana fara tun daga lokacin da liman ya zauna akan mumbari har zuwa a ƙare sallah. Kenan in ya zauna ya yi shiru, wannan 'yan segondi ɗin kana da iko ka ce Allahumma arzuqni firdausil a'la, Allah ba ni aljanna ta firdausi, ka faɗa su uku cikin 'yan segonde ka gama wannan addu'ar ba tare da kaya haka ba. Ba a haka, kuma muna da masu yin hakan. An gane ku? Kenan in ya zauna zama wanda yake takaitacce, thumma yaqumu musta'anifan khutbatahu, sannan ya miƙe kuma ya sake huɗubarsa, fa yahmadullah wa yuthni alaihi, ya gode ma Allah, ya yabi Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa yuwasilu khutbatahu, ya sadar da huɗubarsa bi nafsil wato lahja, da irin tsarin yadda yi ta a wancan wato karo na farko. Wato wadhalika sautin ladhi huwa asbahu bi sautin munzir jaishin, kuma zai dinga yin wannan huɗuba da wannan sauti wanda ya yi kama da wanda yake yi ma wato rundunar sojoji tsawa. Da haka ake huɗuba. Ai kaga komandan in yana gaban sojoji tsawa yake da yawansu, ya ce ku yi kaza, su ɗaga kafa su buga, ku yi kaza, su juya. Ai kaga ɗaga murya yake sosai. To liman ma shi ma haka ake so yayi, dan haka annabi yayi sallallahu alaihi wasallama. Ai kaga annabi mutum dubbai ne suke taruwa a bayan shi, amma ɗaga murya yake da ƙarfi yayi abu saboda saƙon ya kai sallallahu alaihi wasallam. Kenan haka ake buƙata. Hatta idza faraga, yayin da ya ƙare, fi ghairi tulin, ba tare da tsawaitawa ba. Ba a so huɗu baka ta zamanto doguwa, yar takaitacciya ake so. A nan muna da matsaloli ko? Muna da limamman da suke mai da huɗu ba ita ce wurin wa'azi kawai, da ya zo huɗu ba shi wa'azi ya zo yi. To ba haka ba ne huɗu ba. Huɗu ba so ake ka riƙe wani saƙo guda ɗaya tak, wanda in ka jefa shi al'umma ba su mance shi, sun riƙe shi cikin kansu. Sai ka zana saƙonni guda 10 ba a riƙe ko ɗaya ba, ba fa'ida. Ɗan abu guda ake so ka ɗauka kawai ka yi bayani shi, ka ganar da al'umma shi su gamsu, shi kenan su tashi tafiya su. Juma'a mai zuwa ka zo ka sake musu na biyu, in guda 10 ne ka jera su har 10, juma'a 10 ba matsala ba ne. In ka zube su zubi guda, Sai su saurara su kasa aiki. An gane ku? Amma an kai dabara kai gaba ɗaya a wannan satin, sati ne zuwa an ka zo sai ka ɗan yi rabas baya, ka ɗan jawo baya, ka ce juma'an mu da ta wuce mun yi bayani akan kaza, ko da sun manta dai an sake tunatar da su abin da juma'a ta gaba da ta wuce. Saboda wannan juma'a ta mu silsila ce mai dogon zango ce, za ta yi mataki ɗaya, biyu har zuwa kaza. A dinga tunawa an yi na ɗaya, an yi na biyu, kuma don an zo sai an sake tuno ma al'umma, sai ka ga an ɗauki abin da kyau. Amma ba huɗu ba ta zama kawai kai wurin wa'azi ka samu lacca ce za ka yi, ba haka ba ne. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna tula salatin rajul, lalle doguwar sallar mutum da zai yi, wa ƙasar khutbati, da taƙaita huɗubar shi ta zamanto ƴar guntuwa, ya ce mani'atun min fiqihi, alama ce ta wannan limamin yana da ilimi, yana da fiqhu, ya gane abin da ake nufi. To dan liman ya zamanto huɗubar shi tafkekiya yake. Munan ba Saudiya ba ce, ba wata ƙasa ba ce can inda komai namu mukayyaf ne, AC ko ina ne, ko irin wannan ƙasa ke gare inda irin inda ko ina kowa a wadace yake ba matsala ko guda, to shikenan sai ka zo ka yi irin wannan. Amma larura muke da ita, wani aka ɗan daɗe kaɗan yana iya faɗuwa nan. I gwargwadon hali saki mutane su tafiya su sha'aninsu, shine abu mai kyau. Sallah ake so ta zama doguwa, saboda me Annabi yake karanta a cikin sallar Juma'a? Sabbi isma rabbikal a'la, suratul gashiya. Wata ran ya karanta suratul Juma'a da munafiqun, wata ran ya karanta Qaf, su yake karanta, ya karanta abin da ya kama da haka. Kaga sallah ta fi huɗu ba tsawo. Amma mu yanzu huɗu ba ce take linka linkin ba linkin juma'a, huɗubar take linka linkin balinkin sallar. Haka mu muke sallah, ya karanta inna a daina iza za a shi kenan. Amma huɗu ba sai minti 15, 25, 30, awa ɗaya yana huɗu ba. An gane ku? To daga yadda kowa ya iya nashi, amma dai abin da ake so saƙo taƙaitacce wanda al'ummar da ka tara kai ɗaya za su ɗauke shi, yadda in sun je za su iya faɗin abin da huɗu ba gaba ɗaya ta ƙumsa. Kuna ganewa? To in abu yayi yawa, Bahaushe ya ce dambu in ya yawa baya jin mai. In an karanta abu da yawa ba a doka. Kakka yi aiki da 'yan ƙwarorin mutane. Ina da daktarori malamai ga sunan waɗanda duk abin da na faɗi sun gane, ba su ba ne ma'auni na baya ko na gaba ne ma'auni. Ba ruwa ba ne za a shiga balle a ce da na gaba ake gane zuriyar ruwa, ba ruwa ba ne. Ai ka san haka Bahaushe ya ce. Sannan sai ce wa aqama al-mu'adhdhinu lis-salati, sannan mai kiran sallah ladan yayi iqama ayi sallah. Salla bin nasi raka'ataini, sai liman yayi sallah da mutane raka'a guda biyu, ya jaharu fihi ma bil qira'ati, zai bayyana karatu a cikin wannan raka'o'in guda biyu. Wa yahsunu, ya kyautatu an ya qara fil ula ba'da al-fatihati bi surati al-a'la, ya kyautatu ana so ya karanta a cikin raka'a ta farko bayan ya gama Fatiha ya karanta suratul A'la, wa fi thaniya, a raka'a ta biyu, bil ghashiya, ya karanta suratul ghashiya wa nahwiha, ko abin da yayi kama da haka. Su ake so ya karanta a wajen gudanar da sallar satan ta Juma'a tare da mutane. Da haka Juma'a tana da tsare-tsarenta wanda kuma su ake so mutum ya bi don al'amura su tafi da kyau. Duk lokacin da mutum ya bar kuma abin da shine ma'auni na shari'a, zai kuntata ma mutane, kuma sannan abinci ba zai ba da ɗanɗanon da ake buƙata ba. Kuna ganewa ‘yan uwa?
Kiran sallah ne.
Don haka muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan daidai.
Bisa masu sallah da gabanin liman ko suna sallar juma'a ko ba.
Ya ce shi tambaye shi akan mutanen da suke yin sallah gaban liman, kamar nan Sai ya zamanto mutane suna nan gaba, ga nan cikin masallaci, amma suna sallah a waje nan. Duk wanda ya yi sallah a gaba, in dai akwai wuri baya, baya da sallah. In akwai wuri baya sai ya sallah a gaba, baya da sallah. In kaga ka yi sallah nan gaban liman ta karɓi, to dama baya babu inda za ka zauna. To yanzu a darura tubahul mahzura, larura yanzu sai ta halitta ma abin da shari'a ta hana shi. Tunda babu buri baya, to babu laifi ka iya shiga nan gaba kai sallah. Wannan kai kace ni
Mutumin da ya samu zaman tahiya ranar Juma'a, ya zai yi sallah?
eh. Ya ce mutumin da ya samu zaman tahiya a ranar Juma'a, ya zai iya ciko sallah? Kamar bayana aka yi karatun ko wanda ya zo ranar Juma'a sai ya samu zaman tahiya cif da shi aka yi shi tare da shi, miƙewa kawai zai yi, sai ya yi Fatiha, ya karanta sura abin da ya ga damar karantawa, ya dai Fatiha sai ya tabbatar ta yi daidai, sai ya yi sura ko ayar da ya ga dama, in ma ɗaya ce oho, ya yi ruku'i, ya yi sujudodi, ya tashi ya sake raka'a ta biyu. Kuma zai yi karatun shi ne a sirrance, ya yi raka'a ta biyu, ya zauna ya tahiya, sannan sai ya zo ya yi raka'o'i guda biyu na ƙarshe, sai ya zauna ya sallame. Shi kenan azahar ɗinsa kenan, yadda ake azahar ta kullum ko. Yawa, alaikum salam.
Ni tambayar ke gare ni, kamar mutanen da ga masallaci na Juma'a, to amma sun gane su sun koma can wani ganga, akwai gidaje tsakanin su da masallaci.
Da masallaci kuma suna sallar Juma'a.
Sai su aza wata shimfiɗa ta su can kuma su ce malam suke bi sallar Juma'a.
Ya ce shi tambayar shi game da mutanen da suke yin sallah can baya nesa da nisa, har gidaje ke da kwai ma tsakaninsu da masallaci, can suke shimfiɗa su a cikin wasu 'yan inuwoyi da wasu 'yan runguna suke yin sallah. Ya ne su matsayin sallar su ta Juma'a? A ƙa'ida ba su da sallah. Duk wanda ya yi sallah nesa, sai in sarutun daga nan ya kai har wanda kake zaune a ciki ko inuwar da kake a ciki bai cire ba, to sallah ka lahiya lau. Amma in kai sallah kai kaɗai can baya, ko ku biyu ko uku ko huɗu, ba a nan cikin masallaci ba, ba kusa da masallaci inda ya cika ne har waje, har sahu ya haɗe da kai ba, baka da sallah. Wani zai ce me dalilin haka? Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah tare da ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma baya yake shi kaɗai. Da aka gama sallah, Annabi ya waigo ya ga shi kaɗai, sai ya ce da shi: "Kun fa salli, tashi kai sallah, dan saboda kayi sallah kai kaɗai a bayan sahu." Amma masallaci yake wannan ba shi kaɗai, to kai kuma a can wata area kake, in aka yi kufuri nan to ya za ka yi?
Babu jin
Ana sallar tana can baya, sai aka ɗauke wuta, to shi kenan, to yana sallar cewa za ka yi bari ka yi ta haka nan, to in ka riga liman sallamewa kuma shi ne bai gama, to ya matsayin sallar ka take? Shi yasa a barbin son rai su jama'a, a zanzowa masallaci shine asali.
Dan malamin da iri ɗaya da matan da
Iri ɗaya ne da macen da ke bin sallah daga cikin masallaci. Su ma mata ba daidai ba ne su dinga bin masallaci sallah daga cikin gida, ko da katanga ke ɗaya ko da masallaci. In ba haka ba, ina unhwanin karatun da mata suke? Dama so ake in mace ta yi karatu ta yi aiki da shi. Sai ta yi karatu kawai ta aje shi, ta daskare kawai. Kullum da Malam Ibrahim ya tada sallah, Allahu akbar, ita ma ta bi shi. Karatun da take kawai zero aje yake. Ba haka ba ake so. In jam'i kike so, ki zo masallaci. In ba kisan in kuma ba haka ba, to a gida ki ta kike kaɗai. Shine asali.
Malam, yanzu masu gudun su rasa sallah sun taho, sai sun gaji an yi ruku'u, suna gudun za su rasa sallah, suka tsaya can. Shi yana cikin larura ko ya?
Baya cikin larura. Wanda ya taho daga nesa sai ya ji an yi ruku'i, yana gudun kafin ya zo an ɗago, sai ya shimfiɗa tafin shi can gaban liman, sai ya yi sallar shi a can, ba ta yi ba. Ya shigo masallaci, in ma ya rasa gaba ɗaya, aka ce za a ba shi ladan juma'arsa, sai dai ya yi sallah azhar in ya rasa gashi. Shi ne alheri gare. In ka bi shari'a ba wahala, cikin sauƙi kuma shi kenan. Da ka saba ka ɓata ma kanka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To
Nasiha malam za a yi wa masu abin mutum ya zo da ta sai shi duk ya tara mutane ce sai ya yi can wani wuri ya shiga bai can zai shiga da can saboda.
Ranar sati da ya wuce an yi wannan karatu. Mutum ya zo retar kuma sai ya tsallako, dole wai shi sai ya zo nan kusa ga liman, nan wajen ya ga ispas fili dan zai zo. Kuskure ne aikata haka, yana ɓata juma'a shi, yana wurgar da juma'a shi wanda ya haka. Alaikum salam. Lokaci ya yi.
Sai dai shi
Sai jibin Allah ya kai mu.
Sai
In ba mu mutu ba, in kuma mun mutu Allah ya ji kanmu. Subhanakallahu.